Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Wannan ziyara ce ta musamman da kuke gani, shugaban gundumar da'irar Gaya da kuma Shabde Kanton na Gaya shine suka kai ziyara ta musamman wajen manoma na wannan yankin waɗanda suke noman shinkafa, waɗanda suke noma tun bayan kiran da mai girma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi a kan lalle a tashi a yi noma. To alhamdulillahi masha Allahu, wannan ziyara da kuke gani ta Shabde Kanton da shi da shugaban gundumar da'irar birnin Gaya, wannan ziyara ce wadda suka kai ma manoma, kuma manoman nan sun ji daɗin sosai da sosai da aka kai musu wannan ziyara. Sabida kun san wannan yanki akwai maganar kawa kamfanin sarrafa shinkafa na Riz du Niger. Akwai magana kawa wannan kamfani a wannan fanni. Insha Allahu, Allah ya so ya yarda, za a kafa kamfanin sarrafa shinkafa wannan yanki na Gaya. Wannan wuri ne da kuke gani noma ne na shinkafa ake yi tsantsashi a wannan fanni. Kenan ta haka sai mu ce insha Allahu, Allah ya so ya yarda, Niger dai kam an kama hanya kuma ana bisa kan hanya kaiwa ga matakin abin da ake so a kai na ƙasarmu ta Niger ta tsaya da ƙahuwanta wajen sarrafa abincin da al'ummar cikin ƙasa za su ci, har ma a ce an kai shi waje. Wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci ga al'umma, wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci ga ƙasa, musamman ƙasa irin tamu ta Nijar. Yanzu waɗannan manoma, idan gwamnati ta shigo cikin wannan harka tasu, ku duba ku ga irin matasan da ke da kwai a wannan fanni suke aiki. Ku duba ku ga ɗumbin matasan da ke da kwai. Shi yasa kuka ji muna kira cewa gwamnati, matasan nan namu da suke nan ƙasashen waje, a maido su gida, a ba su aiki, ga aiki nan wurin tsantsagwaron shi. Wannan harka ta noma ta kasance aiki ne almuhimmi kuma aiki na dogaro da kai. In dai za a yin shi kuma za a tsaya a yi aikin kai da fata, to wallahi kowane matashi na cikin ƙasanmu ta Nijar zai samu abin da zai dogaro da kanshi, zai samu abin da zai rufa ma kanshi asiri, zai samu abin da har ma zai taimaka ma wasu. Kenan don haka muna kira ga gwamnati a dubi matasan nan da ake ci ma mutunci a ƙasashen waje, a maido su cikin ƙasa. Ƙasanmu muna da fili, alhamdulillahi Allah ya wadata mu da hili na ƙasa. A yi ƙoƙari a diba al'umma, a huddo hanyoyin da za a zauwa a kwashe mutanen nan a kai su su je su yi noman shinkafa, noman alkama, noman kayan lambu, noman kayan abinci iri-iri, domin ƙasanmu ta ci gaba, domin mu ci ribar noman da matasanmu za su dinga yi.